Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na ɗaya. Cikin sanyin jiki ta murɗa mabuɗin ƙofar falon ta shigo cikin falon. Babu wani abu a cikin falon sai wani irin tangamaiman TV plasma da ke ci aikin ɓaɓatu shi kaɗai. Bayan plasma da ke magana shi kaɗai, babu wani halitta a cikin falon. Sai sanyi AC da ke ta busawa. Kan dining area ta kalla, wayan haka ta ga saman tebul ɗin babu ko cokali, bare kuma food flask, da dukkan alamu dai yau ɗin ma ba a rage mata breakfast a gidan ba. Cikin rashin ƙwarin jiki ta murɗa handle ɗin ƙofar falon ta fita zuwa babban compound ɗin gidan, wanda ya matuƙar haɗuwa. Kanta tsaye ta nufi hanyar babban gate ɗin gidan. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, tare da sanya hannuwanta duka biyu, ta riƙe jakar makarantarta da ke goye a bayanta. Ɗahiri mai gadi da ke tsaye a bakin gate ɗin gidan, ganin ta ya sa shi ɗan yin murmushi, cikin kulawa ya ce, "Laila, Laila ‘yan mata sarkin makara, yau ma dai a makaran za a je makaranta kenan." Idanu ta ɗan lamshe tare jinjina masa kai alamar e. Murmushi ya kuma yi tare cewa, "To a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a." Cikin zazzaƙan muryarta kuma tattausan murya ta ce, "Amin Malam Ɗahiru, na gode." Ta buɗe ‘yar ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin ta fice zuwa waje. Malam Ɗahiru kuwa bin ta da kallo yana girgiza kai cikin matsanancin tausayinta, don ya san babu makawa yanzu haka ko karyawa ba ta yi ba, kuma haka za ta tafi makaranta. Ga kuma motocin da suke ajiye a gidan ba sa aikin komai sun kai guda bakwai, amma daga cikinsu babu wanda aka ba wa umarni ko izinin kai Laila makaranta. Kullum sai dai ta fita bakin titi ta hau taxi. Ranar da bata da kuɗi kuwa sai dai ta taka akan ƙafafuwanta. Wannan dalili yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yake matuƙar tausayin yarinyar. Cikin yanayi na ɗan ɗaga ƙafa take tafiya akan shimfiɗaɗɗiyar hanyar da ta kewaye unguwar tasu, wanda kowane ƙofar gida akwai titi shimfiɗa a gabansa. Haka ka'idar unguwar tasu take, kasancewarta unguwar masu kuɗi shi yasa. Sai ka yi tafiya mai nisa a ƙafa baka haɗu da wani ko wata ba. Kowa na cikin gidansa a kulle, idan ma za ka ga mutane to fa sai dai a cikin tsala-tsalan motocinsu suna wucewa. Musamman ma irin wannan lokacin da babu ragowar ababen hawa a kan titin unguwar tasu. Domin masu tafiya ofis da makaranta duk sun tafi. Tafiya take yi sosai sai cire kafa take, burinta bai wuce ta ganta a babban gate ɗin da zai fitar da ita daga unguwar tasu ba. Don a nan ne kaɗai za ta iya samun abin hawa. Sauri take yi sosai duk da kasancewar babu wani abu na kirki da ta sa a cikinta tun daren jiya. Gashi yanzu ma bata samu arzikin yin breakfast ba, ta fito. Saurin da take yi ne yasa bata wani bata lokaci ba, ta iso ƙofar gate ɗin. Mai gadin gate ɗin ne ya bi ta da kallo, dan idan da sabo ya saba da ganin ta kusan kullum. Mutukar akwai makaranta to fa sai ya ga wucewarta. Gaishe shi ta yi sannan ta buɗe ƙofar gate ɗin ta fice. Samun kanta ta yi akan wata sabuwar titin wadda take akwai ragowar ababen hawa a kanta. Sai dai kuma duk ba motocin haya ba ne ke kai kawo a wajen. A hankali ta ɗan bubbuga ƙafafunta tare da cize laɓɓanta. Cikin wata irin murya mai sanyi ta ce, "Ya Allah ka taimake ni ka turo min abin hawa. Yau ma na makara. Ban san ya zan yi ba, na yi missing lecture. Gashi by 9 muna da test." Yanayin yadda ta ƙare maganar ne tana ɗan rawa da idanunta ne ya sanya guntun ƙwallar da suka makale a cikin idanunta suka samu daman gangarowa. Daidai lokacin kuwa wata motar taxi ta zo wucewa. Da sauri ta sanya hannu tana tarar taxi ɗin. Cikin sa'a kuwa ya tsaya. Tana faɗa masa inda zai kai ta, ba tare ta jira me zai ce ba, ta buɗe motar ta shiga. Yayin da mai taxi ɗin ya ja motar suka yi gaba. Jakan da ke goye a bayanta ta sauko da shi ta ɗora akan cinyarta. Zuge zip ɗin jakan nata ta yi, a hankali ta sanya hannunta a cikin aljihun jakan. Ta zaro 1,000 wanda shi da iya kuɗin da ya rage mata. Bayan shi kuwa ba ta da ko sisi. Ɗan jingina bayanta ta da jikin kujerar motar. A hankali ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Tabbas idan ₦1,000 nan ta ƙare, ba ta sanya za ta yi ba. Dole ne ta fara takawa da ƙafa. A hankali ta ɗan lamshe kyawawan idanunta. Tunani ne kwance a cikin zuciyarta har suka iso bakin katafaren school ɗin nasu, ba tare ta sani ba.
Jin taxi ɗin ya tsaya ne ya sa ta buɗe idanunta. Ganin sun iso bakin gate ɗin makarantar ne ya sa ta fitowa daga cikin taxi ɗin. Bayan ta miƙa mai taxi ɗin ₦1,000, sannan ya bata canji. Ganin gate ɗin makarantar tasu a rufe ne ya sa ta ji gabanta ya ɗan faɗi. Don tabbas ta san cewa ta yi latti. A hankali ta ƙarasa jikin gate ɗin ta ɗan ƙwanƙwasawa. Ɗaya daga cikin securities ɗin da ke gadin gate ɗin ne ya buɗe ya ƙarama ƙofar da ke jikin gate ɗin. Ganinta ya sa shi zuba mata idanu tare da ɗaure fuskarsa. Duk da cewa ɗaure fuska sabo ne a wajen shi, amma tabbas ya shaida fuskarta saboda tana yawan zuwa late. Cikin gurɓatacciyar Hausarsa da bai gama iyawa ba ya ce, "Yarinya, ki koma gida don kin yi latti, kin san kuma ba zan bar ki ki shiga ba, saboda yin hakan saɓawa aikina ne." Idanunta suka ɗan ciko da ƙwalla, ta ɗago ta kalle shi. Cikin sassanyen murya ta ce, "Don Allah kada ka hana ni shiga, wallahi ban samu bus da wuri ba ne, please, insha Allahu zan na kiyayewa." Kai ya girgiza mata ta da mai da kofan ya soma ƙoƙarin rufewa, don ya san idan har ya barta ta shigo, muddin aka ganta to akwai matsala. Don doka ne na makarantar, duk ɗalibin da bai zo ba har aka rufe gate, to fa ko ya zo sai dai ya koma gida. Idan kuwa aka kama ɗaya daga cikin masu gadin da laifin buɗe wani ɗalibi ko ɗaliba ƙofa, to zai karɓi punishment mai ƙarfi ne. Sauran riƙe ƙofar ta cikin yanayin roƙo ta ce, "Don Allah ka min alfarma ko da sau ɗaya ne, na yau kawai ka bari na shiga. Ƙarfe 9 daidai muna da test, kuma idan ban yi ba zai iya kawo min nakasu, please." Kallon yadda idanunta suka ciko da ƙwalla gateman ɗin yayi. Hakan ya ji wani irin abu a dangane da ita. Duk da cewa shi ba musulmi ba ne, amma yakan ji wani irin nauyi a ransa idan aka haɗa shi da Allah. Ɗan jinjina kansa ya cikin gurɓatacciyar Hausarsa ya ce, "Zan bar ki ki wuce, amma ki kula kada su ga shigowarki, saboda idan aka kama ki, ni ma hakan zai shafe ni." Da sauri ta jinjina kai cikin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai." Da sauri ta shige cikin makarantar, shi kuwa ya mai da ƙofa ya rufe. Cikin hanzari take tafiya har ƙafafunta suna harɗewa. Tsoro ne fal a cikin zuciyarta. Addu'a take yi Allah ya sa kada a ganta. Cikin ikon Allah kuwa har ta kawo bakin kilas ɗinsu. Bata tarar da malami ko ɗaya a waje ba. Duka suna cikin aji suna gudanar da lectures. Haka ma securities ɗin da suke kula da makarantar ba su taho ta wajen da take ba. Ɗan leƙa ajin nasu ta yi ta window. Gabanta ne ya faɗi. Ganin tuni masu teacher ɗin da zai musu test ya shiga har ya fara rubuta musu question a kan board. Jikinta ne ya soma rawa don sarai ta san teacher David bai da mutunci ko kaɗan. Yanzu sai ya ce ba za ta shiga ba. Ɗan danne siraran labbanta masu kalar pink ta yi. A hankali ƙofar ajin nasu ta tsaya. Ƙarasowarta kuwa ya yi daidai da ɗago da kansa da yi. Ya kai duba zuwa bakin ƙofar. Ganinta ya sa shi ƙanƙance ƙananan idanunsa cikin halin baƙin hali ya ce, "Ke kuma fa daga ina?" Yatsun hannunta ta soma murzawa, samun kanta ta yi da kasa cewa komai, don ta san kamar maye yake. Kana yi masa ƙarya yake ganewa. Kallon ta yi na ɗan wasu daƙiƙu, wani yawu ya haɗiya tare da cewa, "Oya, come in." Jin haka ya sa ta ji wani sanyi a ranta. Ƙarasowa cikin kilas ɗin ta yi. Hakan ya sa gaba ɗaya idanun 'yan ajin ya dawo kanta. Ɗan sata kallonta Teacher David ya yi. Can ƙasan makoshinsa ya ce, "Oya, go and sit down." Ai kuwa kamar jira take, da sauri ta ƙarasa. Ta nufi wani benci wanda ba kowa a kansa ta zauna. Da sauri ta buɗe jakarta ta ciro fefa da abin rubutu. Sunanta ta rubuta a jikin fefar. Sannan ta zuba wa farin allon nasu idanu. Cikin ranta take karanta question ɗin da ke rubuce a kan allon. Daga bayanta ta ji an ja hijab ɗinta ta ƙasa. Kin juyawa ta yi don ta san Tima ce kaɗai za ta yi mata haka. Ɗan cije lips kyakkyawar budurwar da aka kira da sunan Tima ta yi. Cikin takaicin rashin juyowar Laila. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Wallahi Laila ke ‘yar ce, kina sane da cewa ban iya maths ba. Maimakon ki zauna a kusa da ni, sai ki zauna a wani seat daban ko?" Hmm. Kwafa ta yi tare da hararan teacher David ƙasa-ƙasa. Cikin ranta ta ce, "Banza tsohon maye sai shigen son ba da assignment da test. Sai ka ce an faɗa masa kowa ne ke gane darasin aljanu irin nasu. Za ka gane wallahi kai da kunnuwan ƙwarangwal.
zan zana maka. Sannan in zana maka su. Murmushi ta yi tare soma rubutawa takardar nata 00. Laila kam da gangan ta ƙi juyowa don ta san idan ta juyo, Tima ba za ta bar ta ba. Sai ta yi duk yadda ta yi, Teacher David ya ƙwace musu takardarsu. Idanunta ta ɗan lamshi a hankali bayan ta gama karanta question ɗin. Wani tunani ne ya soma shigowa ƙwaƙwalwarta. A hankali yanayinta ke sauyawa, zuciyarta ne ta fara bugawa da ƙarfi. Yayin da numfashinta ya soma ƙoƙarin hautsinewa. Hannunta ta sanya inda ta ƙanƙame jikinta, ta da sake rintsa idanunta. Gaba ɗaya jikinta ne ya ɗauki ɓari, wani irin zufa ya shiga keto mata. Sannu a hankali hoton haɗaɗɗen cikin idanunsa masu masifar kyawu suka soma yawo a cikin idanunta. Labban bakinta ne suka soma rawa, so take ta faɗi abin da ke ranta da kuma zuciyarta. Kalma ɗaya tak ita take son furtawa a koda yaushe, amma har yanzu ta kasa samun dama. Tabbas tana son sani, tana son sanin wane ne mamallakin wannan kyawawan idanun masu kyau da burgewa. Me yasa yake shigowa cikin tunaninta a koda yaushe? Bata san shi ba, bata san ina za ta gan shi ba. Abu ɗaya kawai take iya fahimta a matsayinta na matashiyar budurwa, wanda a yanzu ne take ƙoƙarin mallakar hankalin kanta. Wannan abu shine bugun zuciya. Tana da yaƙinin cewa lokuta da dama ba da tunaninta take aiki ba. Sannan kuma bugun zuciyarta na tafiya ne da abu guda, farin ciki ko akasinsa, tsoro ko fargaba, rauni da kuma tarin ƙaddara. Ta yaya za ta iya ɗaukan hakan? Ba ta fatan zuciyarta ta tarwatse a kan wannan dalilin. Tunaninta ne ke neman juyewa, tamkar yadda ta ji duniyar na juya mata. Idanunta ta kuma rintsewa da ƙarfi, ƙoƙarin furta wani abu take amma ta kasa. Sai dai labbanta da ke motsawa a hankali. Sannu a hankali bugun zuciyarta da fitan numfashinta suka soma daidaita. Kyawawan idanun ne suka soma ƙauracewa ganinta. Idanun ne suka soma ƙauracewa ganinta, hakan yasa ta soma sakin ajiyar zuciya. Idanunta ta buɗe a sanyaye ta mai da hankalinta ga takardar da ke gabanta. Duka question ɗin da aka rubuta babu wanda bata san ansarsa ba, saboda ta yi karatu sosai akan test ɗin. Hakan ne yasa cikin mintuna ƙalilan ta gama amsa tambayoyin. Tima da ke ta faman rubuta masa shirme a cikin fefa ɗin, ta kuma jawo hijabi ɗinta. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Laila, wai ba za ki juyo ba ne? Kina ta jina ina miki magana tun ɗazu." Laila kan bata juyo ba. Yi ma ta yi kamar bata ji abin da Timan take cewa ba. Ta san Tima sarai ‘yan rigima ce, yanzu tana juyowa kuma shikenan. Ta san tana juyowa shikenan ba za ta sake ta ba, har sai ta sa malami ya gansu, bai bi a ce ma su je su yi down a waje. Ganin Laila ba za ta juyo ba ne ya sa Tima ta saki kwafa. A bayyane ta ce, "Wallahi zan yi maganin ki, Laila." Murmushi kawai Laila ta yi, ta san halin mutuniyar ta sarai. Fitinanniya ce, karatun ma ba wai ya dame ta ba ne. Mintuna 30 kacal, Teacher David ya ce su yi submit. Nan ya soma bin line by line yana amsan paper ɗinsu. Yana ƙarasowa kan Laila ya miƙa mata hannu, alamar ta bashi paper ɗinta. Miƙo masa ta yi kamar yadda ya buƙata, sai dai ba tare ta yi aune ba, ta ji ya shafo hannunta. Da sauri ta ɗago idanunta ta kalle shi. Gani ta yi ya wani limshe mata idanu har da laɓansa. Da sauri ta janye hannunta, jin ta cire hannunta daga nasa ne, ya sa shi wucewa seat ɗin Tima. Idanunsa da suka soma canza kala ya watsa wa Tima har da ƙarin harara. Cikin faɗa-faɗa ya ce, "Ke, bani takardarki." Miƙa masa takardar ta yi yana amsa ya juya ya tafi. Har ya kai bakin ƙofar fita daga cikin ajin, ya jiyo cikin kakkausan murya ya ce, "Laila Mahmud Gwani, ƙarfe 10 ki zo ofis ɗina ki same ni." Bai jira me za ta ce ba, ya fice daga cikin ajin. Yana fita, Tima ta yi saurin dawowa seat ɗin da Laila ke zaune. Wani duka ta kai mata tare cewa, "Ya miki kyau. Uwa da uban 'yan latti, wai ke kam Laila yaushe za ki daina yin latti ne?" Idanunta masu kyau ta ɗan limshe ta da shafa cikinta da ta ji yana murɗawa. Cikin zazzaƙan muryarta ta ce, "Ni ban san me ke damun ki ba Tima, wallahi kina da takura. Ɗan da ke ta damuna, me zan miki ne idan na juyo?" "Ban sani ba ɗin, ‘'yan rainin hankali." Tima ta faɗa tana mai gyara zamanta. Idanunta ta zuba wa Laila don ganin wani irin busasshen hawaye kwance akan fuskarta.
Hannunta ta kai kan fuskar Laila. Ta shafi hawa a sanye ta ce, "Kuka?" Shiru Laila ta yi tare sunkuyar da kanta ƙasa. Kai Tima ta girgiza tare ɗaura hannuwanta a kan kafaɗar Laila. Cikin kulawa ta ce, "Yau ma kuma me ya same ki har da kuka?" Kai Laila ta jinjina alamar ba komai. Baki Tima ta cije tare cewa, Ki ma daina ɓoyewa Laila. Ki daina ɓoye damuwarki Laila. Damuwarki abu ne na yau da kullum. Ya riga da ya bi jikinki, dole sai an gane. Saboda haka ki ma daina wahalar da kanki wajen ɓoyewa. Yau ma baki breakfast ba ko kika fito?" Still idanunta ta ɗan lamshe tare jinjina kai alamar eh. Ajiyar zuciya Tima ta sauke cikin tausayin ƙawarta ta ce, "Ni na rasa wace irin rayuwa ake yi a gidan ku Laila. Ban san me yasa ake miki haka ba. Babu wani mutum ɗaya da yake kulawa da ke a cikin gidan nan. Ba kya taɓa jin daɗi sai abu Nana. Suna kyararki, suna miki abin da kaman ke ba jininsu bace. Suna miki wani irin abu kaman ke ba jininsu bace. Abu ne kawai yake son ki. Ko da yaushe suna barin ki kina yawo da yunwa. Daidai da school wannan ba za a sa direba ya kawo ki ba. Sai idan abu na nan ne ma. Wata rana kike samun arzikin shiga cikin mota. Wallahi Laila, 'yan gidanku ba su da kirki. Ba kamar mamomi." Saurin toshe mata baki Laila ta yi, hawayen da suka cika idanunta ta goge. Cikin raunin da ya bayyana mata ta ce, "Kada ki ce haka Tima, ban san me yasa ba, rauni na baya ɓuya. A koda yaushe ni mai rauni ce akan damuwata. Kada ki bari damuwata ta dame ki Tima, saboda damuwata ta yau da kullum ne." Baki Tima ta taɓe sannan ta girgiza kai. Komawa seat ɗinta ta yi, ta ɗauko wata food flask wanda kuma tana zuwa ne da ita ne musamman saboda Laila. Buɗe food flask ɗin ta yi sannan ta tura mata gabanta. Abinci ne mai rai da lafiya a cikin food flask ɗin. Soyayyen doya da miyan egg. Sai pepper soup a kai. A yadda take jin yunwan nan sosai ba ta jin za ta ki cin abincin. Da yake time ɗin break ne, hakan yasa a cikin ajin ta ci abincin. Gurin ruwan Swan Tima ta miƙo mata ta karɓa ta sha. Tunowa da cewa Teacher David ya ce ta same shi a ofis ɗinsa ne, yasa ta ce wa Tima ta zo ta raka ta. A kaftin makarantar ba ta da wata ƙawa wadda ta wuce Tima. Kasancewar makarantar tasu ta 'ya'yan masu faɗa a jini, yasa kowa harka gabansa kawai yake yi. Ba ruwan kowa da kowa. Duk wanda ka gani yana ji da isa da kuma kuɗin babansa. Ko da suka ƙarasa bakin ofis ɗin, tsayawa Tima ta yi, ta ce ita ba za ta shiga ba, saboda ta san me ta aikata a kan fefa ɗinta. Duk yadda ta so Tima ta raka ta ciki, ƙi ta yi. Dole haka ta nufi ofis ɗin ita ɗaya. Nokin ƙofar ta yi, daga ciki ya bata izinin shigowa. A hankali ta tura ƙofar ciki ta shiga. Tsayawa ta yi daga ɗan nesa da shi cikin sanyin murya ta ce, "Sa gani." Ɗago kai Teacher David ya yi ya tsira mata idanu. Sai da idanunsa akan ƙirjinta ya yi. Yi mata ƙuri baya ko ƙifta idanunsa. Gani irin kallon da yake mata ne ya sa ta mai da hannunta cikin hijab ɗinta, ta da ɓoye ƙirjinta. Tasowa daga kan kujerar da yake zaune, kai tsaye nufo inda take, sai faman ƙanƙance idanunsa yake yi. Shi kaɗai yake saƙa wani abu a cikin zuciyarsa. Tunanin yake yi a ɗazu iya hannunta kawai ya ɗan taɓa, ya ji wani iri a jikinsa. Ina kuma a ce idan ya rungume ta, ya san abin da zai ji sai ya kusa zautar da shi. Gani yana matso ta soma ɗan ja da baya, tana jin jikinta. A haka har ta kai jikin bango, bai daina matsowa ba. Jinta a jikin bango ne ya sa ta rintsa idanunta cikin muryar da ke rawa ta ce, "Sa." Maganar nata ne ya makale sakamakon jin ya damƙo hannunta yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Tsoro ne ya kama ta take jikinta ya soma rawa. Cikin sauri ta fuske hannunta ta da sake matsawa can gefe. Hijab ɗinta ya riƙo, still ƙoƙarin jawo ta jikinsa ya soma yi. Da sauri ta fuske hijab ɗinta ta da ficewa daga cikin ofis ɗin. Har tana jin tuntuɓe saboda sauri. Cike da takaicin asarar damar da yi a kanta, ya cije labbansa. Tabbas ya so a ce ya rungume ta ya ji abin da yake son ji. Ba tun yau ba komai na yarinyar ke burge shi, musamman ma idan tana magana yadda labbanta ke motsawa, shi ke sawa ya ji sha'awarta sosai. Laila kuwa tana fita daga cikin ofis ɗin nasa, ta saki wata irin ajiyar zuciya. Ta saki wata irin katuwar ajiyar zuciya. Tima da ke tsaye ta riƙo hannunta tare da cewa, "Ya dai?"
Ya dai na ga kina haki kamar da ta yi wasan tsere? A tsorace ta kamo hannun Tima suka bar bakin ofis ɗin. Hankalinta ɗan tashe ta ce, "Tima, tsoro nake ji, Teacher Davis ɗan iska ne, ko da na shiga wajensa ƙoƙarin kama ni yayi." Idanu Tima ta zaro cikin yanayin mamaki ta ce, "Ɗan iska? No wonder shi yasa ko da yaushe za ki ga yana wuki-wuki da ƙananan idanunsa. Munafiki, mu wuce class kada ma ya gan mu." Suna riƙe da hannun juna haka suka nufi class ɗinsu. Ƙarfe 5 daidai kamar yadda aka saba tashin su a kowace rana. Yau ma ɗin hakan ne ya kasance, ƙarfe 5 daidai aka tashe su. Gaba ɗaya compound ɗin makarantar tasu cike take da ɗalibai maza da mata. Kowannensu kuwa kallo ɗaya za ka yi wa fuskarsa ka nazarci halin da yake ciki, wato gajiya da kuma yunwa. Irin wanda ɗalibai suka saba dawowa gida da shi. Haka take ma akan fuskar Laila Mahmud Gwani, wanda ita ma a matuƙar gajiye take sosai, ga kuma wani irin stress da ke damunta. A tare suka fito daga cikin class ɗin ita da Tima. Kamar yadda yake a ƙa'idar makarantar, idan an kawo ɗalibi ko an zo ɗaukarsa, daga bakin gate ake sauke shi, ba a shigowa da mota cikin makarantar. Hakan ne ya sa gaba ɗaya wajen makarantar cike yake da motoci. Ƙarasowa direban gidan su Tima ne ya sa Tima ta matsawa Laila cewa lallai sai ta shiga sun yi dropping ɗinta a gida. Ba za ta ƙi ba saboda ita ma tana buƙatar haka, kuma tsakaninta da Tima babu ɓoye-ɓoye. Kasancewar ba su da wani nisa mai yawa tsakanin gidan su Laila da makarantar. Hakan ya sa ba su wani jima suna tafiya ba suka iso. A ƙofar tangamimin gate ɗin gidan suka sauke ta. Bayan ta fito daga motar ne ta ɗaga wa Tima hannu alamar sai gobe. Kai Tima ta jinjina mata, sannan direba ya ja motar suka tafi. A hankali ta tura ƙofar gate ɗin gidan nasu ta shiga. A wannan karan kam ba Ɗahiru ba ne a bakin gate ɗin, wani soja ne. Ba Malam Ɗahiru ba ne a bakin gate ɗin, wani soja ne ta gani sanye da kakinsa. Fuskan nan tasa ko alamar murmushi babu. Haka nan ta ji bugun zuciyarta ya tsananta. Take wani irin tunani ya bijiro mata. Wani irin tunani ya bijiro wa kwakwalwarta. Memories ɗinta na baya ne ya soma ƙoƙarin dawo mata. Kallon sojan ta sake yi, a sanye ta nufi katafaren ginin cikin gidan nasu. Wata haɗaɗɗiyar farar mata ce zaune a cikin hamshakin falon. Sanye take da awarwaro da kuma sarƙar zinare a wuyanta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta ji yalwar arziki. Dukiya kuma sun zauna mata. Wata tsaleliyar waya ce kiran iPhone 11 Pro riƙe a hannunta. Sai kuma laptop da ke ɗaure bisa cinyarta tana latsawa. Gefe da ita kuwa wata mata ce, ita ma ta sha kwalliya. Sai dai ita ba za a kira ta da sunan babbar mace ba, don da alama ba ta da yawan shekaru, jiki ne kawai take da shi. Waya ne ita ma a hannunta tana ta faman latsawa. Da sallama ɗauke a bakinta ta turo ƙofar falon ta shigo. Daga cikin mata biyun nan babu wacce ta ɗago kai ta kalle ta balle ta sa ran za su amsa mata sallaman nata. Ƙarasowa cikin falon ta yi tare ɗan risinawa. Murya a sanye ta ce, "Momi, anti, barkanku da gida." Wacce aka kira da Momi ne ta ɗago kanta cike da tsananin isa. Bata iya amsawa ba sai dai jinjina kai da ta yi. Idan da sabo ta saba da hakan. Ta bayan su ta raba ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakinta. Daidai ta kawo tsakiyar tangamimin falon, idanunta suka sauka kan wani katon hoto da ke cikin falon, wanda aka killace shi cikin wani haɗaɗɗen gilas. Idanunta ta ɗan tsirawa hoton. Duk da dama ba ka iya ganin fuskar wanda ke cikin hoton, don ya ba da baya ne aka ɗauke shi. Kallo ɗaya za ka yi wa bayan nasa. A cikin hoton ka fahimci cewa cikakken namiji ne, kuma gwarzo. Dan sanye yake da kakin soja a jikinsa, wanda suka yi masifar yi masa kyau. Hannunsa riƙe yake da wani kwalba, da alama hoton ne ba aka ɗauke shi. Laila, Momi ta kira sunanta. Jin Momi ta kira sunanta ne, yasa ta ɗauke idanunta daga kan hoton tare da juyowa. A sanye ta ce, "Na'am Momi." Ba ta da Momi ta kalle ta ba ta ce, "Ki cire uniform ɗinki ki zo na aike ki." "To," ta ce sannan ta shige cikin ɗakin nata. Anti Aina'u da ke zaune sai yanzu ta ɗago kai ta dubi Momi. Cikin kulawa ta ce, "Yau na ga kamar baki a cikin mood mai daɗi, me ya faru ne?" Numfashi Momi ta fisar tare da gyara zamanta. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Next week, Captain Malik zai dawo."
Idanu Aina'u ta ɗan zaro cike da mamaki ta ce, "What? Kaftin MJ Gwani zai dawo? Mutumin da ya share kusan shekaru 7 bai wayoyo Najeriya ba, sannan yanzu kuma ya ce zai dawo? Aiki ne zai kawo shi kenan ko me?" Baki Momi ta taɓi a taƙaice ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ɗan jim Anti Aina'u ta yi, lokaci ɗaya ta saki murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Momi kam bata sake cewa komai ba, sai ma ɗaukan drinks da ta yi ta soma sha. Zuciyarta duk ba daɗi, musamman akan dawowan Kaftin Malik.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali take da baƙar kishiya take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne masu baƙar kishiya annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna nuna kulawa ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.